'Yan uwa, wannan shine Sunan Ibn Majah, wanda yana ɗaya daga cikin littattafai na hadisai guda shida wanda aka yarda da su. To ga hadisin, in ka duba irin wannan bugun nawa, zai kama shafi na 341, zai kama hadisi na 1943. Babi kuma in ka duba babin zai kama babi na 36, babi na 36. Sannan babin da yake magana akan babu rida'il kabiri, babin shayar da babba nono, babin shayar da babba nono. To za mu ji wannan hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wai ya ba da umarni wani babban namiji ya je ya sha nonon wata mata aure. Babban namiji ya je ya sha nonon wata mata aure. To wannan hadisi dai kan ni dai aure na mai ɓarota ba zan iya ɗauka ba. Ban yadda manzo Allah zai ba wani umarni ya je ya sha nonon wata mata wacce ba matar shi ba, ƴar uwarsa ba. Haddasana Hisham bin Ammar, Hisham ɗan Ammar ya ba mu labari. Haddasana Sufyan bin Uyayna, Sufyan ɗan Uyayna ya ba mu labari, an Abdurrahman ibn al-Qasim, daga Abdurrahman ɗan Al-Qasim, an abihi, daga babansa, an Aisha, daga Aisha, kala tace ja'at Suhail, ja'at Sahalatu bintu Suhail, Sahalatu ‘yar Suhail ta zo ilan Nabi, ta zo wajen manzon Allah, fa ƙala ta ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, inni ara fi wajhi Abi Huzaifa alkarahiyata, ni ina ganin damuwa, ina ganin baƙin ciki, ina ganin shiga cikin damuwa a fuskan Abu Huzaifa min dukuli Salim alayya, shigowar da wannan matashin, wannan saurayin Salim yake shigowa cikin gidana, shigowar da wannan namijin yake shigowa cikin gidana. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi wannan Salim wani matashi ne balagaggen saurayi yake shiga cikin gidan ita Sahalatu bintu Suhail, alhali kuma tana da miji. Sai ta kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mijinta abin na damun shi, shigowar da wannan matashin namiji yake gidanta. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata, ardi'ihi, ki bashi nonon ki ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi ya ba matar wani umarni ta ba wani namiji nono wanda ba mijinta ba ya sha. Babba fa, ku ji wannan maganan. Anya wannan yayi daidai da mutuncin manzo Allah? Ardi'ihi, ki shayar da shi nono. Qalat, sai ta ce, kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabir? Ya Rasulallah, ta yaya zan shayar da shi nono bayan shi mutum ne, namiji ne babba? Ta yaya zan shayar da shi nono bayan babban namiji ne shi, ba yaro ba? Ta yaya ya Rasulallahi? Fatabassama Rasulullahi, a nan sai manzo Allah sai ya murmushi a faɗansu. Wa ƙala, sai ya ce, qad alimtu annahu rajulun kabir. Eh, ai na san cewa namiji ne babba, ki bashi nonon ya sha. Fa fa'alat, ai ta ɗauki nono ta bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata wanta ɗauko nono ta ba wani saurayi, ta ba wani gardejan namiji. Wannan bai dace a jingina shi da manzo Allah ba. Gashi wannan shine littafin Sunan Ibn Majah. Matar aure, annabi ce ta ɗauki nononta ta ba wani. To wannan hadisi ni dai mai ɓarota ya ci karo da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni dai wannan hadisi bai sama wurin zama a cikin zuciyata ba tsakanin Allah, ban san kai ba, ban san ku ba. Amma ni dai wannan hadisi ban yarda da shi ba. Ba kuma hakan nan kawai yasa na ce ban yarda da shi ba, saboda na yi bincike kamar in zo in yi karatu nan, na yi bincike malaman hadisi mai suka faɗa a kan shi. Yawancin malamai sun tafi a kan cewa wannan wata irin kususiya ce kawai annabi ya bashi. Kususiya, abin da suke faɗa kenan kawai, ai kususiya ce. Annabi ya keɓance shi da haka ne kawai ya je sha nonon wata mata. Sun rasa ma yadda za su yi su ba su ma hadisin sharhi, amma hadisin kwaskwarima. Wannan shine magana na yawancin malamai. Ai shi Salim annabi ya keɓance shi ne da wannan darajar kawai shan nonon mata aure. Wallahi yawancin malamai haka suka fassara wannan hadisin. Da saboda haka lallai ilalla wannan ya ci karo da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin bai inganta a danganta shi ga manzon Allah ba. Saboda haka ni dai ban yarda da wannan hadisi ba. Ya kuma sauraro, ya rage naku. Sai kuma na ji daga gare ku, menene fahimtan ku ko menene imaninku da wannan hadisin? Kuna ganin annabi Zai ba mata wani umarni ta cire nonon ta ƙaton namiji ta bashi ya sha? Zai yiwu? Annabi Muhammadu? Bayan shi ya kawo mana aya wa qul mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Su ɓoye kada wani namiji ma ya gansu. Kada a bar wanda ba muharramin su ba shiga cikin gidansu illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulati har zuwa ƙarshe. Sai a ce kuma annabi ya ba da umarni wani ƙato ya je sha nonon wata mata. To Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.